Mu ne almajirai na Yesu Almasihu. Wannan aikin ya damka mana yau domin mu tafiyar da wannan aikin. Yadda matan nan suka bayyana yau, mun ji cewan a lokacin da suka sami kansu a wannan ikkilisiya, wasu suna tunanin cewa, a'a, wani yanayi ne wannan? Ai zumuntan mata na su waye? Tsoffi, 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 tsoffi ne. Yaya ni sisi sisi kuma zan zo haɗa kaina da mata, a tsoffin mata? Amma kuma mun ji abin da Ubangijin Allah ya yi a rayuwarsu, ya yi magana da su, ya kiraye su. Yau mun ji shaida da suka bayar game da wannan tafiya da suka yi. Kirayayu ne, zababu ne na Ubangijin Allah. An kuma sun yi biyayya da abin da Ubangijin Allah ya kiraye su. Idan mutum ya yi biyayya da abin da Ubangijin Allah ya bayyana maka, menene kuma zai zama rabo? Mutum ba za ya yi aiki a gidan Ubangijin Allah ya tafi haka ba, akwai rabo. Sun bayyana mana dalla-dalla a nan cewan wannan tafiya da Ubangijin Allah ya kiraye su, sun zama almajiri, sun kuma koya, sun kuma ɗauki wannan aikin, ya taimaki rayuwarsu ainihin, ya taimaki gidajensu, ya taimaki tafiya a rayuwarsu. Albarka wanda suka samu, rawani wanda Ubangijin Allah ya ba su. Kan magana na wannan Focus Week din shine entering into newness through discipleship and apostleship. Wannan kan magana ya ba mu yangaranci yadda za mu yi aiki da Ubangijin Allah, kuma ya yi mana alkawali ba zai ya bar mu haka ba. Babu wanda zai zo gaban Ubangijin Allah ya yi aiki ya tafi hannu wofi. Mun ji yanayi da suka bayyana mana, akwai struggling a rayuwa, yadda za su fara su ɗauki wannan aikin, yadda kuma za su yi aminci da wannan aikin, amma da taimakon Allah ya taimake su. Dukanmu a nan, Ubangijin Allah ya kiraye mu zuwa ga aikinsa. Ubangijin Allah ya kiraye mu domin mu zama almajiransa. Ya kuma koya mana, ya bar mana maganansa. Mu ɗauki wannan abin da muka koya, mu yi aiki da shi. Ma yau idan muka duba, yawanci mu Kirista ne, sunan ya karasa a Kirista, amma kuma babu ayyukan da Ubangijin Allah ya bar mana. Menene mutane wadda suke buƙata su koya a wajenmu, yaya, menene za su koya? Abin da kuma muka koya ga Ubangijin Allah, yaya mutane za su gani a rayuwarmu da su ma zai zama musu darasi? A lokacin da matan nan suna gabatar da abin da suka gabatar mana a nan, na ga mutane da dama suna rubuce-rubuce. Na ga mutane da dama sun zauna suna tunani, suna tuna wasu abubuwa wanda da sun sani, sun sami wannan sani tun da wuri. Yau Ubangijin Allah ya kiraye mu, mun zama almajiransa. Ya kuma koya mana, mun kuma koya. Ya kamata mu tafi da wannan abin da muka koya domin mu bunƙasa shi. Na taba faɗi a nan cewa Kwanakin baya, makaranta ta kai mu a Ibadan, a headquarter mata, inda mata suke, domin su bayyana mana, sun bayyana mana wasu abubuwa, amma suna so mu gani da idanunmu. Mun kuma gani a lokacin da muka sadu da mataye waɗanda suke aiki a can, mun gane cewa Ubangijin Allah yana amfani da su. Ubangijin Allah yana kuma, matan nan kuma suna ɗaukan wannan abin da Ubangijin Allah ya ba su, suna yin abin da suke yi da shi. Sun bayyana mana cewa a cikin wannan tafiyan an bayyana Lydias da Sunbeam da shauransu. Abin da matan nan suna da responsibility domin su tarbiyyar da waɗannan ƙungiyoyin. Mun ji cewa suka je wani wuri, suka sami wata tsohuwa mai shekara 60. Aka ce, "To ga wani kyauta a nan. Then idan wanda ya haddace littafi ya kai verses guda 10, ga kyauta." Mun ji cewan duka a can babu wanda ya iya. Matan nan tsohuwa shekara 60, abin da ya taimaki rayuwanta shine ta kasance a Lydia. Ta kasance a waɗannan groups ɗin da muka ji an bayyana mana. Ta yi haɗa cewa wanda ya kai guda 50. Tsohuwa mai shekara 60, wanda ta koyi wannan abin da daɗewa, amma ta bayyana shi. Ta ce babu wani abin da ya taimaki rayuwanta, tarbiyya da ta samu ga jami'ar mata ta wannan fanni, abin da ya taimake ta kenan. Mun ga abin da Ubangijin Allah yake yi da waɗannan matayen. Mun ga abin da Ubangijin Allah yake yi da shiri na convention. Yau, Ubangijin Allah ya kiraye mun zama Kirista, menene mutum zai iya koya a wajenka? Cewa turu-turu, ga abin da na koya a tafiya na da Ubangijin Allah, ga abin da kuma na samu, ga kuma abin da zan bunƙasa a rayuwa wanda ya kamata ya samu. Mun ji sun bayyana mana cewa ta wannan koya da suka koya ya taimaki rayuwar gidansu, ya taimaki tafiyan aurensu, inda ba haka ba, wasunsu da ba su gidan aure. Sun koya sun kuma yi amfani da shi, sun koya sun kuma bunkasa shi, sun koya sun kuma koyar wa waɗanda suke buƙata su sami wannan koyarwa. Ina kira ga mataye waɗanda ya kamata su haɗa hannu domin su tafiyar da wannan aiki da Ubangiji Allah ya kiraye su da shi. Ina kuma kira ga mazaje wanda ya kamata mu ne mu zama, mu ne za mu ƙarfafa su domin aiki da Ubangiji Allah ya kiraye su, su haɗa hannu domin wannan aikin ya sami tafiya. Mun ji cewa idan mutum ya yi biyayya da kira da Ubangiji Allah ya masa, a kowane lokaci zai dinga yin girma. Ba za ya taɓa tsayawa a inda yake ba. Sun bayyana mana cewa a lokacin da suka yi niyya za su haɗa hannu ga wannan tafiya, ba su da wannan sani makamacin haka, amma lokacin da suka sami kansu a cikin wannan tafiya, sun yi girma ga ruhaniyansu, sun yi girma ga duk wasu abubuwa wanda yake zama musu dutse a rayuwansu, wanda ba za su iya fasa shi ba. Amma yau mun ji a bakinsu sun bayyana mana cewa ya zama musu abu ne mai kyau ga rayuwa wanda sun iya sun cima waɗannan abubuwan da ya zama dutse ga rayuwansu.
Aiki da Ubangijin Allah ya sa mana, aikin almajirci, bai zama cewan ni almajiri ne, a'a, amma kuma an koya, an kuma gane, an fahimta, ba za a yi abin da ya kamata a yi da shi ba. Aikin almajirci ba wannan gefe ne ake buƙata da aikin almajirci ba. Idan muka duba a cikin littafin Markus Sura 3, Markus Sura 6 aya 30. Markus Sura 6 aya 30 ya bayyana cewa manzanin suka komo wurin Yesu, suka fada masa duk iyakar abin da suka yi da abin da suka koyar. A lokacin ya kiraye su, ya koya musu, ya kuma bayyana musu, sun kuma koya, ya aike su, sun tafi, sun sake dawowa sun gaya mishi abin da suka yi menene suka koyar. Jama'a Isa Almasihu, a zama na Krista a yau, wanda ina kiran kaina Krista, menene na koya da kuma menene zan iya koyar, menene kuma mutane suke gani a rayuwana, menene kuma mutane suna gani a tafiyana, menene kuma mutane suna gani a lokacin da ban sami sani kamar wannan ba, amma da na sami sani, menene mutane suke gani a rayuwana? Wani bambanci ne mutane suke gani a rayuwana? Wannan almajiran suka ce, manzanin nan suka ce, sun koya, sun kuma tafi, sun koyar, sun sake dawowa domin su bayyana mishi abin da suka koyar. Mutane da dama a waje, mutane da dama muna aiki tare da su, muna zaune tare da su, muna cuɗanya tare da su. Menene za su koya a rayuwarmu? Menene za su koya a tafiyanmu? Waɗannan matan nan da suka gabatar da shirinsu a nan, dukanmu mun koyi wasu abubuwa a rayuwarsu. Dukanmu mun gane cewa Ubangijin Allah yana aiki a rayuwarsu, su ma suna aiki a rayuwar wasu. Ina addu'a ga wani cewan Ubangijin Allah zai sa ka zama babban kayan aiki a rayuwar wani a cikin sunan Yesu. Domin mun gane cewa mun kuma yarda cewa mu almajirin Isa Almasihu ne, ya kiraye mu, ya ba mu aiki, ya koya mana. Menene ya rage? Sai mu fita domin mu bunƙasa abin da muka koya. Sai mu fita domin mu koyar abin da muka koya. Ubangijin Allah ya taimake mu. Idan kai Kirista ne, kai kirayayu ne na Ubangijin Allah, idan ka ce ba za ka koyi wani abu a rayuwar shi ko kuma ba za ka koyi wani abu a tafiya na Ubangijin Allah ba, akwai aiki, akwai shauran tafiya ga rayuwa na Kiristancinka. Waɗannan mataye sun ba da lokaci, waɗannan matayen sun ba da zarafi, waɗannan matayen sun ba da kansu, sun kuma ji kira na Ubangijin Allah wanda ya kiraye su. Sun yi wannan aiki. Yau ina magana da mataye, yau ina magana da waɗanda Ubangijin Allah yake magana da su, domin su haɗa hannu su yi aiki da Ubangijin Allah ya kiraye su ko kuma ya zaɓe su da wannan matayen tare. Na ba da gaskiya Ubangijin Allah zai kawo ku domin ku ci gaba da wannan aiki a cikin sunan Yesu. Ubangijin Allah zai kuma ba ku abin da kuke buƙata da za ku tafiyar da wannan aiki a cikin sunan Yesu. A daidai wannan lokaci, Zan yi magana da mataye waɗanda Ubangijin Allah yake magana da ku, mu sunkuyar da kawunanmu, mu yi addu'a, mu roki Ubangijin Allah. Idan har Ubangijin Allah yake magana da ke game da abin da aka fahimtar da mu yau, game da wannan tafiya na mata da ya zaɓe su, Ubangijin Allah ya magana da su, ya zaɓe su, ya ba su wannan aiki. Idan yau kina alkawali wa Ubangijin Allah cewa, Ubangijin Allah, yau na kudurta a rayuwana, ni ma zan tafiyar da aiki wanda ka kiraye ni domin in yi. Yi addu'a, gaya wa Ubangijin Allah, yi alkawali da Ubangijin Allah, yi alkawali da Ubangijin Allah, gaya wa Ubangijin Allah. Domin mu almajiri ne na Ubangijin Allah, ya kuma zaɓe mu, ya kiraye mu, mu yi masa aiki, ya ba mu, ya koya mana, mun kuma koya, muna nan da shi, amma ba mu yi amfani da shi ba. Ɗazu na bayyana cewan idan mutum ya yi abin da Ubangijin Allah ya ba shi, ya yi biyayya da Ubangijin Allah, akwai abin da Ubangijin Allah zai maida mishi. Domin babu wanda zai zo gaban Ubangijin Allah ya yi aiki ya koma hannu wofi. Matayen nan sun ba mu shaida bisa ga tafiyansu. Idan har mu ma muna buƙata cewa bari wannan shaida ya zama rabonmu, yi addu'a, gaya wa Ubangijin Allah. Zan yi magana da mazaje, menene muke ji game da Ubangijin Allah da ya magana da mu, ya kiraye mu? Wani gefe ne ni zan ba da gudumawa zuwa ga wannan kira da Ubangijin Allah ya kiraye matanmu su yi wannan aiki? Wani gudumawa ne? Yi alkawali, gaya wa Ubangijin Allah alkawalin da za mu iya mu ɗauka ga Ubangijin Allah, za mu iya mu gaya wa Ubangijin Allah game da wannan tafiya da matayenmu suka ɗauka da Ubangijin Allah ya kiraye su. Wani gudumawa ne zan yi ta wannan gefe domin in gan cewa na taimake su sun yi wannan tafiya kamar yadda Ubangijin Allah ya kira su su yi wannan tafiya? Waɗanda suna da matayensu a nan, wani alkawali ne wanda na yi wa Ubangijin Allah cewa yau na yi alkawali cewa matana za ta zama ɗaya daga cikin wannan mutanen da suka tsaya a gaba sun bayyana mana abin da Ubangijin Allah ya yi a rayuwansu? Mu gaya wa Ubangijin Allah, mu gaya wa Ubangijin Allah, domin kada ran da Ubangijin Allah zai bayyana ya zama mana cewa, a'a, na ba ku aiki amma kun ki yin shi. Akwai illa game da wannan. Wanda bai yi biyayya da Ubangijin Allah ba, akwai illa. Amma idan muka yi biyayya da shi, akwai rawani wanda Ubangijin Allah ya shirya zai kuma ba mu. Gaya wa Ubangijin Allah, kada mu rasa wannan rawanin. Gaya wa Ubangijin cewa, Ubangijin Allah, wannan rawanin da ka shirya, albarku wanda ka shirya game da wannan mataye da ka kiraye su, ina so in zama ɗaya daga cikin wannan albarka da ka shirya. Gaya wa Ubangijin Allah.
Mun gode maka, Ubangiji, domin tuni da ka kawo mana da tsakar ranar nan game da hidimomi da ka danka a hannayenmu. Wannan ko kana so ne domin mu idar da sako sa'ad da ka ce da mu wakilai. Na roke ka, Ubangiji, dalilin da zai sa lokacin da ka da